خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna darasi na 41 a cikin da ɗaya a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Kai, Kano, Najeriya. 15 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446, wanda ya dace da 18 ga watan Satumba, shekara ta 2024 miladiya. Idan yanwa za su iya tunawa, a satin da ya gabata mun tsaya ne akan magana dangane da hukuncin sallar wanda bai samu sutura ba, tsirara kenan, sallah a tsiraice, a cikin tsiraici. Zai iya yiwa a yi sallah a tsirara? Eh, zai iya a yi sallah a tsirara. Idan maza da mata ne, malamin ya koya mana cewa wa yusalli kullu nau'in wahda, kowane nau'i maza su yi sallah daban, mata ma su yi sallah daban. Inda ta kama dukkan su tsirara suke, ba su sutura. Sannan an gaya mana yadda ake sallah ta tsirara, a zaune ake yi ba a tsaye ba. To sai karatu na gaba yau da za mu tashi, fa in wajada sutratan qaribatan fi asna'i salati satara wa bana. Mutumin da yana cikin sallah tsirara sai ya samu sutura kusa da shi, ya kabbara sallah tsirara sai ya ainihin wato samu sutura a kusa da shi, qaribatan, yana cikin sallah ya yi raka'a biyu ko ya yi raka'a ɗaya, to sai ya karɓi wannan sutura, shine satara wa bana, ya ci gaba da yin sallah. Ma'ana bai zai sake sallar ba cewa ai yayi raka'a biyu a cikin tsiraici, yanzu ya samu sutura bari ya sake sabuwa ba. A'a, satara wa bana ana nufin ya suturce jikinsa ya ci gaba da bina'i, gini akan rakoyin da tunda ya riga ya fara sallar sa uryanan li adami suturati, saboda bai samu sutura ba. Idan har yana cikin sallah ya hango suturar yana tsirara, ya ga zai iya miƙa hannu ya ɗauko ta, to duk wannan aiki ba laifi, ya jawo suturar ya lulluɓe jikinsa kuma ya ci gaba da sallah. Kenan ya suturci kansa sai miƙe kuma. Wa illa, in kuwa ba haka ba, da zai iya ɗauko suturar ba da ya hango ta tana nesa da shi, sai ya yi tafiya, wataƙila ma sai ya kai ya bar alƙibla kafin ya samu wannan sutura ɗin. Ibtada'a, to sai sake sabuwar sallah, ya yanke sallar, ya je ya ɗauko suturar, ya sake ƙarƙa mata sallah. Shine wabtada'a ko ibtada'a. Kenan sallar da yake yi a tsirara, in dai ya hango sutura, to fa yanke sallar zai yi. Kamar yanzu mutum yana sallah nan sai ya hango wata sutura a bakin gate ɗin nan ko kuma a bayan gate, aka gaya mai aka ce kai ga riga can a rataye, to me hukuncinsa? Ya dakatar da sallar sai ya je ya ɗauko suturar sai sake sabuwar sallah. Wannan shine abin da malami ya yi bayani. Sai kuma Karatu na gaba, abubuwan da ba a so a yi su a sallah. Yau za mu yi magana ne akan abubuwan da aka karhanta ba a so a yi su a sallah, da kuma abubuwan da aka haramta mai sallah ya yi su, har ma za su iya ɓata mai sallah kai. Idan mutum ya yi, sallarsa za ta ɓaci. Amma yanzu za mu fara da abin da ƙi aka yi, an ƙyamaci haka mutum ya yi a sallah ne. Malai ce wa yukrahu fi salati as-sadalu wa ishtimalu as-samma'i wa ta'zimuhu wa taghtiyatu wajhihi wal lisamu ala famihi wa anfihi wa kaffu kummihi wa laffuhu wa shaddu wasatihi kazunnari. Abubuwa ne malamin ya jero su guda shida wanda ba a so a yi su a cikin sallah. Na farko as-sadalu, wa yukrahu fi salati as-sadalu. Abinda ake nufi da sadalu shine mutum ya saki rigarsa ko ya saki mayafinsa, mayafi da yake ratayawa sai ya sake shi, bari ya ɗauko ɓangaren dama ya ɗora a hagun ko ɓangaren hagun ya ɗora a dama ba. Sadulu, sadala yasdulu, sakewa. Shi yasa aka ce a yin sallah hannu a sake ake ce mai sadalu, saboda ana sakin hannu haka a sake, shine aka ce mai sadalu. To ana yin sadalun kaya ma, kamar mayafi tsirara yake kamar babbar riga, sai ya zura ta ya sake ta, bai tattaro dama da hagun ba. Idan bai yi haka ba, ai wanda yake gefensa ai zai iya hango al'aurarsa. Idan mayafi ne, in zani ne ya yafa shi haka ya sake shi, ai za a iya ganin gabansa, ko in ya sunkuya yadin zai iya gocewa. To kuskure ne mutumin da zai sallah tsirara ya yi sadalu, ya sake sutura a ba tare da ya ɗauko ƙarshen suturar ya ɗora a jikin ɗaya ɓangaren ba, don wannan zai sa al'aurarsa ta buɗe. Na biyu, ishtimalu samma'i. Ishtimalu samma'i shine mutum ya ɗauko wato rabin suturarsa sai ya sa a ƙarƙashin kafaɗarsa ta dama, ya mayar da ɗaya ɓangaren suturar ta ɓangaren hagu, ya bar kafaɗarsa da dantsansa na dama a buɗe a sallah. Shi ne ake ce da shi a alittiba idan an je aikin umra, yanda mahajjaci yake yi, mutum ya ɗaura ihraminsa ya sake shi rabin ihrami yana ƙarƙashin hamatarsa na dama. Kaga ana ganin hamatar a buɗe, kuma ana ganin dantsan hannun nasu shi ma a buɗe. To shi ma wannan in babu komai a jikinsa zai iya yiwa al'aurar ta buɗe, amma in ya lulluɓe ga baki ɗaya to wannan shi ne daidai. To shi ma irin wannan in dai ba a umarar mutum yake ba, ita kuma umra daman da mutum ya gama ɗawafi in yayi wannan alittiba ɗin, yana gama ɗawafi zai mayar ne. Da haka wajen shan ruwan zamzam da wajen yin raka'a guda biyu na bayan ɗawafi ɗin nan duk hannunsu a lulluɓe ne. Da haka makaruhi ne ko da mutum zai sallah a gida da mayafi ko da zani ya yi irin wannan ya buɗe kafaɗarsa a waje, wannan makaruhi ne. Shine ishtimalu samma'i. Sai na uku, lulluɓe fuska. Ba a so mai sallah ya lulluɓe fuska, kamar ya sa wani mayafi ya rufo kansa, fuskarsa a rufe, ba a so.
Wannan aikin Yahudawa ne. Yahudawa ne in za su yi sallah irin tasu sai su ɗauko tsumma ko mayafi sai su lulluɓe kansu gaba ɗaya. Shi yasa aka ce fala yughatti al-muslimu wajhahu fi salah. In dai mutum musulmi ne to ba za ka ga ya lulluɓe fuskarsa yana sallah ba. Duk yanda za a yi kar ka rufe fuskarka a sallah, a buɗe. Koyi ne da Yahudawa, kar a yi haka. Sai dai mai larura ko wanda yake da ciwo ko kuma yana da wata matsala dai, to shi kuma kaga wannan ai larura ce. Amma haka kawai mutum ya rufe fuskarsa a sallah, a'a. Abu na huɗu shine al-lisam. Al-lisam shine saka face mask, a rufe baki ko a rufe hanci. Kuskure ne mai sallah ya lulluɓe hancinsa, ya lulluɓe bakinsa idan zai sallah, sai dai mara lafiya ko wanda yake mura ko yake wani ciwo. Amma haka kurin mutum ya sa face mask ya rufe bakin shi, kamar yadda za ga da yawa mutane suna yi lokacin corona, wannan larura ne tunda an ce ba lafiya, kowa yana gudun cuta, wannan an samu uzuri. To idan abin ya kau kuma kaga bai kamata mutum ya zo ya ta lulluɓe bakinsa da hancinsa ya ce wata mace kullum bakinka a rufe kuma ka zo sallah kana saka face mask ba, bai halatta ba kuma kuskure. Wannan ka akwai ma hadisi na Abu Dawuda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani akan haka, riwayar Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam naha anis sadri fi salati wa an yughatti ar-rajulu fahu. Hadisi ne karara, annabi ya hana mutum ya sadalu a sallar. Sadalu na muku bayani, sakin sutura, bara a nade ta ba, bara a lulluɓo nan gefen da nan ba, saboda kada al'aura ta buɗe. Sannan kuma annabi ya hana mutum musulmi ya lulluɓe bakinsa yana sallah. Face mask ba baki yake rufewa ba, to sai a kiyaye. Amfanin zuwa makaranta mutum ya yi aiki da abin da ya ji. To amma na gaya muku, idan akwai mai ciwo ko mai mura, mai yoyo ko majina ko wani abu, to kuma bai kamata shi kuma ya zo ya ta jiƙa wa mutane masallacinsu da majina ba. Tunda kana da wannan larurar sai ka lulluɓe, ko ma baka lulluɓe ba ka sa babbar rigar ka rufe. Amma haka kurin a'a. Sannan wani laifin har yanzu, wa kaffu kummihi wa laffuhu, kame wato kum hannun riga da naɗe shi idan mutum ya zo yin sallah. Kamar yanzu mutum ya zo zai sallah, duk sai ya naɗe hannun rigarsa, kai ka ce wanda zai je dambe. Kun gane? Ba a yi. Ko kuma mutum ya kame shi haka zai sallah, Allahu akbar, sai ya haka, ya riƙe shi haka, ya yi kabbara ya riƙe, laifi ne. Ko ya tattare shi ya damƙe shi, ko kuma ya buɗe ya naɗe shi. Wa kaffu kammihi wa laffihi, ba a so a cikin sallah, laifi ne. Saboda me? Manzo Allah yake cewa wala akuffu sha'ran wala sauban. Ni a sallata bana zuwa ina ta nannaɗe gashi ko kuma ina nannaɗe ainihin wato sutura ina sallah. Wani shagali ne mutum ya jefa kansa wadda shari'a bata yadda ba. Abu na shida wanda ba a son sa a sallah shine shaddu wasatihi ka zunnarin. Mutum yayi janjami irin yadda 'yan coci, 'yan Kirista suke yi, ko irin yadda 'yan ina 'yan Chinese, 'yan wasan nan na fada, yau 'yan kareci. 'Yan kareci ba suna ɗaure tsakiyarsu ba, to zunnar ake ce shi wannan. To wannan bai halatta ba a cikin sallah. Mutum ya zo kamar yana da babbar riga ya sa igiya ya ɗaure. Shi yasa wasu ma za ka ga suna hana sallah da zanzaro. Wasu waɗanda suka fassara zunnar ɗin yin zanzaro, wadda ba haka ake nufi ba, tunda masu zunnar za ga da rigar amma sun ɗaura wani abu haka Kaman wani belt na wani haka dai, wani ado ne dai suke dai, kaman dai masu dai fada dai haka. To irin wannan bai halatta ba mutum ya ɗaure tsakiyarsa, shine fassarar. An gane ko? Yawa, shi zunnar wani igiya ne mai faɗi haka, shi kuma bel kaga siriri ne ai. To amma zunnar mai faɗi ne kamar zani, kamar ihrami mai faɗi, sai mutum ya ɗaure tsakiyarsa kamar yadda 'yan coci suke zuwa coci suna yi. Akwai wasu kirista za ga sun sa farin kaya sun ɗaɗɗaure tsakiyarsu. In kun lura za ga in kiristoci suna tafiya ran Lahadi, to an haramta musulmi ya rinka irin wannan kamanceceniya, a musamman idan zai sallah. Amma idan mutum ya ɗaure tsakiyarsa da abin da bai yi kama da zunnar ɗin ba, wannan ba laifi, kamar masu ɗaura belt saboda uzurin ɗaure wandonsu ko zanzaro, wannan ba laifi, ba zunnar ba ne. Ita mace kam aslan kwata-kwata mutlaƙan ma ba a so ta ɗaure tsakiyarta. Kuma wala talbasul libas ad-dayyiq. Amma ka duba yanzu ɗinkin da mata ma suke yi, tsakiyar ake ɗaure shi, ake matse shi saboda ya fidda shape ɗinta, ya fidda kafaɗarta, ya fitar da mazaunanta. Asali haram ne mace ma ta rinƙa ɗaure tsakiyarta ko a sallah ko a wajen sallah ta je ta nuna wani. Wannan haramun ne. Suka ce wa ammal mar'atu fala tashuddu wasataha mutlaqan. Kwata-kwata ba a so mace ta ɗaure tsakiyarta saboda yana bayyana fitina, yana bayyana adonta, ainihin wato da za ta fitina wasu. To wannan dangane da abubuwan da suke makaruhai a sallah kenan, ba a so a yi su a sallah, laifi ne. To sai abubuwa guda biyu da za mu kawo su a matsayin abubuwa na haram su kuma, kafin mu ƙara bayani dangane da wasu makaruhan, akwai su da yawa wanda mutane suna yin su a sallah kuma laifi ne. Wa tahrumul khuyala'u fi saubin. Yanzu ya shiga magana haram. Wancan in kun ga ya ce wa yukrahu ko, yanzu kuma ya ce wa tahrumu. Wannan bayani ne na suturar da Allah ya haramta mutum yayi amfani da ita a cikin sallah da wajen sallah ba. An haramta girman kai a cikin sutura. Al-khuyala'u, jiji da kai, mutum ya saka sutura yana ujub, yana kibir. Duk sutura da mutum ya sa ta ta ƙara masa jin isa da faɗin rai da girman kai, to haram ne a musulunci, ko a sallah ko a wajen sallah. Me ka saka? Tsumma ne ka saka. Waye kai? Tsirara kake. Allah ne ya rufa maka asiri ya ce rufe suturar. Da an yaga wannan suturar, tsiraicinka ya bayyana. To me na nuna girman kai da nuna faɗin rai saboda ka saka kaya mai tsada ko ka saka kayan da wani bai da shi ko mutane ba su da shi? Shi yasa manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama a hadisi sahihi na Bukhari da Muslim, man jarra thawbahu khuyala, duk wanda ija suturarsa saboda girman kai shine khuyala da nuna isa, lam yanzur Allahu ilayhi, ko kallon sa Allah bai zai baran tashin kiyama. Kallo zai zo a kiyama yana tsaye, kallon sa ba za a yi ba. Ko a nan duniya shugabanka ko na gaba da kai ka zo wajen sa ya ki kula ka, ko kallon ka bai ba, ai ya jefa ka cikin tashi hankali. Ballantana rabbul izzati, Allah mahalicci, ya watsa kashinka. Tsoratarwa ne da firgitarwa. Me laifin shi? Ya sanya kaya yana jan su a ƙasa. Shi yasa aka yi mana bayanin suturar musulmi. Duk suturar musulmi rabin ƙauri ya kamata ta zama. Idan ba ta zama rabin ƙauri ba, duk tsawon ta kar ta wuce idan sawu. Da riga, da wando, da babban riga, da mayafi, da duk abin da mutum musulmi zai sa a jikinsa da sunan sutura, To ba a so ya wuce idon sawu. Idan kayanka, wandonka, rigarka ta wuce idon sawu, ka sani fa kana tafiya ne a cikin sabon Allah. Kuma kada ka bari suturarka ta kai ka wuta. Ka ji da kanka da sauran laifuffuka da kake aikata wa Ubangiji. Amma bai kamata ka bari Allah ya ƙona ka saboda kayan sawa ba, tsumma. Da haka duk wanda zai je a masa ɗinki, telansa ya ɗinka shi, wandonsa, rigarsa kada ya wuce idon sawu. Idan aka sa maka ya wuce idon sawu, ka rinka ɗage shi ko ka rinka naɗe shi. Sayyidina Abubakar yana da mayafin da yana mai tsawo, yana sauka ƙasa, har yana jan ƙasa, ya wuce idon sawu. Da manzon Allah ya faɗi wannan hadisin ya ce, ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fi nar. Duk wando ko mayafi da yayi ƙasa da idon sawu, ka ji fa, ma asfala min al-ka'bayn min al-izar, duk wando ko mayafi da yayi ƙasa ya wuce idon sawu, me shi yake takawa ko ya lulluɓe ya wuce idon sawu, to ma'abocinsa yana cikin wuta. Sayyidina Abubakar hankalinsa ya tashi, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna izari yastarhi illa an ata'ahadahu. Suturata, wandona ko kuma mayafina yana jan ƙasa, sai na ɗago shi. To kaji ce sai na ɗago shi. Ashe duk lokacin da ka faɗaka wandonka ya wuce idon sawu, ja shi sama, ɗaure lawur jan. Babbar riga ne suka ɗinka ma tana jan ƙasa, je ka a yanke ta. Idan ta yi ƙasa, ɗage ta ka yafa ta a kafaɗarka. Shine sunna, shine bin annabi. Manzo Allah ya ce, anta lasta mimman yaf'aluhu khuyala. Kai Abubakar baka cikin wanda suke aikata irin wannan da girman kai. Don haka musulmi, an gaya mana a sutura annabi, akwai wani littafi Siyabun Nabi, suturar manzo Allah, suka ce wa kana siyabuhu nisfu saqaihi, suturan kayan annabi gaba ɗaya rabin ƙwauri ne. Da haka sai mu kula, muna da bambanci da waɗanda ba musulmi ba, muna da bambanci da 'yan duniya wanda ba sa tuntuɓan Allah a wajen adonsu da kwalliyarsu. Mu kan musulmi duk abin da za mu saka an yi mana ƙa'ida. Ba ruwan Allah da wani jeans ɗinka mai tsada ko ta shaddarka mai tsada ko ta babbar rigarka mai tsada. Duk wanda ya saka kaya yana takawa, to wani alama ne na 'yan wuta, sai a kiyaye. To wani zai ce ai an ce dan girman kai, shi ba dan girman kai yake ba. To ya za a yi mu gane ba dan girman kan kake ba? Wa ya shiga zuciyarka? Wa zai iya faɗa? Sannan kuma akwai hadisin da shi bai ma yi magana girman kan ba, ma asfala min alka'bayn. Haka malaman hadisi da suka zo haɗa hadisan su aiki da su. Duk abin da ya yi ƙasa da idon sawu, ma min alfazil umum, duk wanda ya yi ƙasa da idon sawu to yana cikin wuta. Ai kana sahibul izari fi nar. Mata ne aka ce su yi ƙasa da shi. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Su yi ƙasa ƙasa da shi, idina ayi ƙasa ƙasa da shi, mata su sauke shi ya ja ƙasa. Sunna ma mace kan ta ja shi ma zira'i guda. Amma yau matan sai suka ɗangale, kaga mace tana tafiya ƙwaurinta a fili, har ado ake yi da saka sarƙa a ƙafa, ƙwaurinta a bayyane, a saka siket a yanke shi, ana ganin fatar jikinta, ana ganin komai dai nata gashi nan a fili, ƙasa a buɗe, sama ma a buɗe. Yahudanci, fasikanci, rashin jin tsoron Allah. Wani uban ma da kansa yake zuwa ya je sai wa ‘yarsa sutura irin wannan. In a gida ne da ita da mijinta wannan ba laifi, amma in dai mace za ta fita haram ne. Ko ga mutum ya goyo matarsa gaba ɗaya a kan mashin, gaba ɗaya ƙafarta a buɗe, ya gama zagaye garin nan gaba ɗaya da ita. Kana musulmi, in ka goya ta sai ka duba ka gani yaya ke saka wando dogo, saka safa, ka goyi kayarka, ga wandonta ga safa. Shi ma wandon ba matsatsi ba, wando irin na mata falau-falau. Duk wandon mata mai katon baki ne, falalau falalau, haka ake son sa. A saka safa a rufe.
Duk wannan yana daga cikin abubuwa da zai nuna cewa muna bin Allah a cikin mu'amalolinmu. Don haka abin da ake buƙatar musulmi shine tawadu fil libas, ya zama mai tawadu'i da kankan da kai a wajen suturarsa, at-tawadu fi mishiyatihi, mai tawadu'u wajen tafiyarsa, mutawadi'un fi jami'i ahwalihi, mai tawadu'u a cikin dukkan al'amuransa gaba ɗaya, wa ghairihi, da sutura da wani sutura duka gabaki ɗaya. Har tafiya sai da aka koya mana, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tabluga al jibala tula. Ka daina tafiya a bayan ƙasa mutabakhtir, kana nuna isa da faɗin rai. A'a, kai fa ba za ka iya tsaga ƙasa ba, duk faɗin ranka baka isa ka tsaga ƙasa ba, kuma duk tsawon ran da kake ji da faɗin rai da kake ji, walan tablugal jibala tula, baka kai duwatsu tsawo ba. Allah ya ce kamar yadda ya zo a cikin wannan Luqman yake gaya wa ɗansa, wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha. Kada ka rinka tafiya kana kau da kai, tusair khaddak, kana watsa kashin mutane, kana nuna baka damu da mutane, baka kau da kai. Ka daina kau da kai ga mutane in ka zo wucewa. Ka daina tafiya kana mai alfahari da nuna isa a bayan ƙasa. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Duk wanda yake ikhtiyal a tafiya, yana nuna isa da faɗin rai a tafiyarsa, Allah baya son wannan mutumin mai alfahari, Allah baya son shi. Wani daga yanda yake tafiya zaka ga mutum ne mutakabbir. Wani rigar da yake sawa ita za ta kai shi wuta, suturar da yake ga ya sa, ko hashiyar da take bin sa. Me hashiya? Waɗanda suke gefensa suke raka shi. Irin yanayin yadda yake tafiya zaka gane cewa marih ne, fakhur ne, mai nuna girman kai ne, mai nuna alfahari ne, mai nuna isa ne. To kuma sifa ne na yan wuta. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalan, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Wanda yake nuna isa a tafiya, mai alfahari, duka Allah baya son waɗannan. Akwai abubuwa waɗanda suke malamai sun lissafo su, zan faɗe su a gurguje, waɗanda suna lalata sallah ne su kan gaba ɗaya. Mu ji su don kada mutum ya zo ya sallah a lalace. Na farko, yin dariya da gangan. Duk mutumin da ya yi dariya da gangan a cikin sallah, sallar ta ɓaci, kurin ya sake ga riƙa mata sallah. Kana sani ana sallah, wani abun dariya ya faru da gangan, ka san Allah ya haramta dariya, ka fashe da dariya a sallah, to sallarka wato ta lalace. Sawa'un kai dai kake sallah, ko kai ne liman, ko kai ne mamu. In ma kai ne liman, to ka cuci mutane kurin, gwanda ka fita kawai wani ya shiga. Suka ce ad-dahiku yubtilu salah, dariya tana ɓata sallah amma ba ta karya alwala. An maka alfarma, ba ta karya alwala. Akwai kecewa da dariya. Su malaman Malikiya, wannan abin da zan faɗa a mazhabar Malikiya ne, an sha bamban da wasu mazhabobi. Akwai alqahqahatu, kecewa da dariya. Wasu malaman suka ce ba dariya ne kawai ta ɓata sallah ba, a'a, sai in kecewa da dariya ne. Ina fata ana fahimta. To su a wajensu da ƙahƙaha da dariyar gabaki ɗaya yana ɓata sallah, amma murmushi baya ɓata sallah, sai shi ma murmushi in yayi yawa to sallah tana ɓaci, da gangan ne ko da rafkanuwa ko mantawa mutum yayi ya zabga dariya a sallah, sallar ta ɓaci. Da wanda zai zo ana sallah bini bini sai yana ɗan murmushi, an jima kaɗan yana sallah yana murmusawa, da yayi yawa sallar ka ta ɓaci. Ai ya nuna ma gaba ɗaya baka cikin sallar, wani abun kake dubawa kawai gaba ɗaya. Shi yasa yana cikin abin da ke hana mu khushu'i, mutum ya zo yana sallah kuma yana mai da hankali akan abin da ake a gefe. Yaro yana wani abu, wai kana sallah kana masa dariya, kana gaban Allah. Yanzu ko gaban shugaban ƙasa ka je, ko gwamna, ko wani babban mutum kuna zance da shi, Za ka iya kuna zance da shi yana kallon kana kallon sa, kana duba wani abu kana dariya? A gaban Allah za ka yi wannan? Ai rashin kunya ne ba. To wallahi yana faruwa, kaga mutum yana sallah, wataƙila yara suna wasa ko wani yaro ya faɗo akan wani abu, sai ga mutum yana murmushi. An ji yayi rako'in duk yana murmushi, sallah ka ta ɓaci. Suka ce at-tabassumu in kasura batala as-salah, yubtilu as-salah. In murmushi yayi yawa a sallah, sallah ta ɓaci, kamar yadda dariya take lalata sallah. Aiki mai yawa wanda ba na sallar ba yana ɓata sallah. Al'amalul kasir min ghairi jinsi salah. Aiki mai yawa wanda ba na sallar ba shi ma yana ɓata sallah. Mutum ya taɓa can, ya kama wannan, ya ɗauko wannan, ya lulluɓe wannan, ya riƙe wannan dutsen guga, ya kawar da wannan kujera. Abun ya yi yawa. In yayi yawa sallah ta ɓaci, amma ɗan kaɗan ba mai yawa ba sallah ba ta ɓaci ba. Kuma yana hana khushu'i. Duk wanda kaga yana yawan taɓe-taɓe a sallah, ya ɗauko wannan, ya ajiye wannan, bayan ya raka a kaza ya taɓa wannan, wasa kake yi. Kar ka manta fa, innal musalli yunaji rabbahu. Shi fa mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. To yaya wanda yake ka san gani? Ko a Hausa aka ce wani yana ganawa da wani, ba ɗaki suke shiga su rufe suna ganawa ba? To kai da ka zo yin sallah fa kana ganawa ne da Allah. Daidai ne ka rabu da Allah kana taɓe-taɓe? An yi maka alfarma an ce in ba mai yawa ba ne sallah ba ta ɓaci ba. Ka kula da kyau. Ci da sha a sallah da gangan, duk wanda ya tauna wani abu ko ya ci wani abu ko aka ba shi ruwa yana cikin sallah ya sha, ya sake ga mata sallah kawai, sallar ta zube. Na'am? A'a, sai in ya ci, ci na ci, ci da sha, ci da sha, ko da ya ƙware ba za a ba shi ruwa ya sha ba, sai dai ya ta ƙoƙarin ya zai riƙe tarin. Ba a cin abinci, ba a shan abin sha a sallah. To amma wanda ya yi da kuskure fa, bai sani ba, rafkan waye ko ya manta yana sallah saboda tsabar rafkana. Har sai yanzu duk a rafkana muke, Allah kiyaye. Ya ga wani ruwa yana cikin sallah, ya ɗago daga sujjada yana zaman tahiya, ya ga ruwa a gefe sai ya ɗauka sai ya kurɓa. To wannan zai yi sujudu sahwi, zai sujjada ba da salami. Idan a baki ya zuba ko kuma ya fara taunawa, wannan an yi mai afuwa, ba zai sujada ba, sai ya tuno sai ya furzar da shi. Ina fata ana fahimta. Yin magana da gangan, kurin mutum ya buɗe baki ya magana a sallah ba ta gyaran sallah ba, sallarsa ta lalace, kuskure ne. To amma mutum ya yi magana don sallah ta gyaru, kamar yin tasbihi, an gaya mana abin da za mu yi mu gyara sallar wani ko ta liman ɗinmu shine tasbihi. To idan aka yi tasbihin bai gane ba fa, sai a yi magana. In asali mai yi mutum zai gyara sallar wani, subhanallah. To tsakani da Allah a halin da ake ciki yau akwai wanda an kai mai subhanallah ma daɗa rafkana zai yi, gigita zai daɗa yi. Ka ce subhanallah sai daɗa an karawa wani abu. To in kaga zai gigice ya je ya shiga wani abu daban, to sai ka gaya masa kaza za a yi. Wani limami ya zo yana sallah wata rana a masallaci, ya zo yana karatu haka, to ya ɗan zo yana karanta wani wuri da wani yana da 'yar haddarsa mai kyau a wurin, ko sabuwar hadda. To wuri ne mutashabih, wuri ne mai ɗan kama da juna, akwai wani wurin ba irinsa ba a cikin Qur'ani. To shi wanda yake mamun da yake bayansa sai ya gyara masa, a tunaninsa limamin ya yi kuskure. Liman ya je ya sake dawa, saboda shi liman yana jin cewa a daidai yake, bai kamata ya sauka da kan daidai ya bi gyaran kura ba. Sai ya dawo ya maimaita. Wannan mutumin sai ya daɗa dawo da shi baya. Liman ya dawo baya ya daɗa karantawa yanda dai i karanta, har da gyara murya sosai. Gogon kafa sai ya daɗa fa dawo da shi baya. Aka yi ta zuwa ana dawowa, aka yi ta zuwa ana dawowa. In liman ya tafi i dawo da shi. Wani ran sai ɓace ce, malam ci gaba daidai kai.
To ya ga zai bata musu sallah. Ya ce ci gaba daidai kai. Ashe gyaran kura aka yi masa. To in kai wa liman gyara a sallah, ya je ya dawo ya maimaita, to ka tuhumi kanka kai, ko kai ne ba daidai kai ba. Dan shi Qur'ani yana da mu'jiza, yana iya yiwa kwakwalwarka aka ɗauka, ka ɗauka sura kaza ma yake yi, ashe ba ita yake ba. An fahimta? Almuhim dai zance in na gyaran sallah ne bai ɓata sallah ba. Ina fata ana fahimta. A haka mutumin da ya rafkana sai ya magana bai sani ba, da kuma ya yi ƙoƙari ya fahimtar da wani wani kuskure da ya yi a cikin sallah, shi ma nan babu laifi. Hurawa a sallah, mutum kun ji? Kaga sauti ya fito, wannan za ka iya rubuta shi ai, shine annafku fi salati. Duk wanda ya fura abu a sallah da baki ba da hanci ba, to sallar ta ɓaci da gangan. Sun bambanta tsakanin hurawar hanci da hurawar baki. Na baki ta fi ƙarfi, ita ce za a iya rubutawa, ka gani fu, amma na hanci ba, kaga wannan iska ce. To ita wannan an yi afuwa, dan ana iya yin babban numfashi ma a cikin sallah. Ƙara na marar lafiya, kamar wanda yake bai da lafiya ya zo yana zazzaɓi, ana sallah na yana wani ƙara ko anini ko numfashi, kaga ya ɗan ɗauki hankali, sannan kuma dai ya shigar da wani abu wanda yake ba na sunan shi a wani sauti a cikin sallah. To shi ma wannan tunda na marar lafiya ne baya ɓata sallah. Amma in ba na rashin lafiya ba ne, wani shakkiyanci ne da wata tsiyar taka, to sallah ta ɓaci. Al'aninu fi sallah kenan. Ina fata ana fahimta. Akwai ƙaran kukan ciwo, kamar cikinka ya murɗa ka ce, kamar mu ce, kaga wannan wani alama ne na cewa me ciwo kake ji, ko dai hannunka ko kakare ne da kai ko cikin ne imurɗa. Shi irin wannan ƙara yana zuwa ne ma ba wai an shirya za a yi shi ba. Kamar yadda mutum baya da lafiya za a gani wani lokaci wayyo Allah na, ana cewa yi haƙuri, bai san ya ce wayyo Allah na ɗin nan ba. In dai saboda wani ciwo ne, to wannan muhtafar. Me muhtafar? An yi wa mutum afuwa. Ina fata ana fahimta. Yawwa, an yi wa mutum afuwa in dai a cikin sallah ne saboda bai da lafiya. Amma in ba na rashin lafiya ba ne, to wannan ya ɓata sallah.
Kamar amsa kira fa ana sallah, wani ya kira ka sai ka mai alama.
Eh, zan zo kai duka insha Allah. Zan zo. Sai magana kuka. Kuka a sallah. Kukan da aka yi shi don tuna lahira. Kukan da aka yi shi don jin tsoron Allah, tsoron kabari, tsoron mutuwa, ja'iz ne, ko da da sauti ne. Kenan in dai mutum ya yi kuka aka ji sauti, ko da sautin ya fito, ko ya yi ihu wayyo wayyo a ciki, amma me sababin kukan? Tuna azabar Allah, jazaba ta alkur'ani ta ɗauke shi, wannan ai mai afwa, baya ɓata sallah. To amma kukan da mutum ya yi ba na lahira ba, ashe asara aka masa a kasuwa, sai aka je yana ta kuka. Wani ya ɗauka tsaba tsoron Allah ne. Wannan idan kuka ne na zubar da hawaye babu sauti, an yi afuwa. Kaga ya yi kukan amma ba sauti, amma kuma ba dan Allah ya yi shi ba, asara ne aka masa ko kuma mutuwa aka masa, zai iya yiwa mutuwa aka masa. Kaga wannan ba wai na tunanin lahira ba, a zafin abin da ya same shi ne. Ko wani ne ya je ya masa sata, an zo an kabbara sallah aka ji mutumin ka yana ta kuka, an ɗauka ta ƙawa ce, ashe asara sai tuno yake buga kukansa. To wannan shi ma haramun ne a sallah, yana ɓata sallah inda sauti aka yi, saboda ba na Allah ba ne kukan, na wani abu ne. Amma in babu sauti to shi kuma an yi afuwa.
Kuna ku gane abin da nake faɗa? Yawwa. Tofar da yawu a sallah, mutum ya tsirtar da majina ko ya tofar da yawu a sallah, idan larura ta sa buƙata ne, bai ɓata sallah ba. Kana sallah, miyau ya cika maka baki ko majina ta zo maka ta hana ka karatu, sai ka tofar da ita, wannan babu laifi, a larura ce, an yi maka afuwa a kanta. Akwai abubuwa waɗanda suke ba a so mutum ya rinka yin su a sallah, ya kamata ya kiyaye. Mutum ya tahiya a raka'ar farko ko ya tahiya a raka'a ta uku a sallah amma da gangan, sallah ta ɓaci. Zan maimaita, duk wanda ya tahiya da gangan, ba rafkanuwa ba, ganganci kurun, ya san raka'a ɗaya ne ya zauna a tahiya, yana so ya canja tsarin sallah, to sallah ta ma lalace tun daga nan. Duk wanda ya zauna a raka'a ta uku amdan ya yi tahiya iya sane, sallah ta ɓaci. Duk wanda ya kwaɓe wandonsa a sallah iya sane, ya buɗe wando, ko mace ta buɗe zaninta, wai za ta gyara zani, sai ta buɗe al'aurarta, sallah ta ɓaci. Haramun ne kashful aura mughallaza fi salah, ko da kai karan kanka ne kaga al'aurarta ka, ba wai wani ya gani ba. To sai suka yi malam fiqh suka ce, to me hukuncin wanda yana cikin sallah sai ya hango al'aurar wani? Kana cikin sallah kana waiwayawa sai kaga tsiraicin wata ko tsiraicin wani, wannan sabo kai, sallah ka bata ɓaci ba. Amma in ka buɗe taka al'aurar a sallah da gangan, ka buɗe al'aurarka, to sallar ka ta lalace. Idan mutum yana cikin yin sallah sai aka zubo masa najasa yana cikin sallah, wasu malamai suka ce sallarsa ta lalace, waɗanda suka tafi akan at-taharatu, ma'ana taharatul badani ko mahallin sharɗin li sihhati salah. Wasu kuma suka ce a ya kawar da ita zai iya ci gaba da sallarsa. Duk wanda wani abu ya shagaltar da shi bai cika farillarsa a sallah ba, sallar ta ɓaci. Kamar yaya? Farillar kowace ana so ka yi tsayuwa cikakkiyar tsayuwa, ka yi ruku'i cikakkiyar ruku'i, ka yi sujjada cikakkiyar sujjada, kuma cikin nutsuwa, kowanne bi tumanina. To sai mutum ya taho yana gudawa, wai yana sauri a samu a sallah, ya samu ya je shiga ban ɗaki. Sai ya zo a sallah, saboda gudawa ta dame shi, sai haka, Allahu akbar. Kaga haka nan ya makale a haka. Yanzu wannan yayi faralinsa daidai? Bai ba. To duk wani abin da ya shagaltar da kai baka yi faralinka a daidai ba, to sallah ta baci. Wanda gudawa ta matse shi kamar za ta fito, sai ya sujada, ya dan goce haka, Allahu akbar, ya dan riƙe haka, saboda yana jin in yayi motsi za ta sullube. Badalat salatu. Yasa manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, kada ɗayan ku ya sallah wa huwa yudafi'uhu al-akhbasan. Matsin fitsari, ko mutum fitsari ya mugun matsarsa, sai ya tattare kafafuwansa haka, yana sallah haka, wai ya riƙe. Kaga a lokacin ba Allah yake tuna ba, fitsarinsa yake tuna, kare ku buce masa. To sallah ta baci. Ban sani ko kuna ganewa. Akwai irin waɗannan mutane, wai mutum ya ce wai a shi bari ya maza dan ya samu ya sallah, sai ya taho yana duk wanda ya ji gudawa ko bayan gida ko fitsari ya matse shi ko an tada sallah, kai a lokacin sallah bata zama maka wajibi ba, wajibin ka je ka fitar da wannan najasar. Ba a son ana sallah ana matse fitsari ko ana matse bawali ko wani abu, kuma ko ta juma'a ce. Da haka kowa shiryawa yake kafin lokacin sallah ya kimtsa kansa. Yin amai da gangan, mutum ya kirkiro amai ƙwar, ina fata ana fahimta, yana lalata sallah. Yin amai, kaga dai amai ne, zubar da wani abu, amma da gangan kai.
Amma in ta kuskure ne kana cikin yi kawai far ya zubo, to shikenan sai ka goge bakinka sai ka rufe, amma kar ka bar wani abu ya koma cikin cikinka, don za ka shiga hukuncin wanda ya ci ko ya sha a sallah. Haka idan ka yi amai na kuskure, sallarka ba ta ɓaci ba, amma fa kar ka haɗiye wani abu. Duk abin da ya fito fitar da shi. Duk wanda ya hadasi, alwalarsa karye, ko ya tusa ko ya fidda fitsari ko bayan gida ya fito ya fidda iska, to khalas, ba sai an yi wani sharhi ba, yi sallah ta mutu. In liman ne, maza maza in aka ga ya fita, duk lokacin da liman yake sallah bai yi wa kowa magana ba, kuka neme shi kuka rasa, kuka ga yayi haka, to ku tura wani kawai, akwai matsala ne. Wani liman ɗin yana da dabara sai ya tako baya baya, wanda ba ma sai ya tako ba, ai ba wani baya baya da zaka ka fito a fili kawai ka kamo wani ka tura shi a gaba. To baya bayan da zaka kai da ba a sallah kake ba, tunda alwala ka tare wani warware me da wani komawa baya baya. To wani fa bai zai je kamo wani ba, sai dai ku neme shi ku rasa. Sai dai wani ya wuce kawai. To an so ga limamin da alwalarsa ta warware, sallarsa ta ɓaci kenan, to lallai ya maza maza ya tura wani, ko kuma wataƙila tunowa ya bai da alwala. Duk wanda ya ƙara raka ɗaya da gangan ko ya ƙara sujada ɗaya da gangan, sallarsa ta ɓaci. Duk wanda ya yi rafkanuwa ya ƙara sallah irinta, wai a sunan wai a rafkane yake, wai ya zo azahar wai sai da ya raka takwas ya tuno, to kama sake kawai 12 za ka yi a ranar. Sun takwas ɗin sun zube gaba ɗaya a banza. Bari in maimaita, a rafkanuwa ce fa, wai duk a matsayin rafkanuwa ka ƙara raka ɗaya baka tuna ba, ka ƙara ta biyu baka tuna ba, azahar ka ƙara ta uku duk baka tuna ba, ka ƙaro ta huɗu, wai sai da ka zo ta huɗu wai ka tuno, a ashe fa ka ƙara raka huɗu, to baɗalar salatuka. Ba ita kaɗai ba, duk wanda ya ƙara raka'a uku a magariba sallar ta ɓaci, sai an sake sabuwa. Duk wanda ya ƙara raka'a biyu a asubahi shi ma sallar ta ɓaci. Duk limamin da ya kuskura muku kun zo sallar juma'a ya je ya muku raka'a huɗu, to sallar ta lalace. Kar ku kuskura ku bar shi wallahi, yana ɗagawa zai kawo ta uku ce subhanallah, ku zauna, saboda in ya cika muku raka'a huɗu a juma'a sallah ta ɓaci. Hudu ba dai tana nan, amma abin da za a sake mai sai an nemo wasu guda biyu kenan. Duk sallar da ka repeating ɗinta, ka maimaita adadin raka'o'inta, to kawai ta ɓaci. Menene ake yin afuwa? Idan ka maimaita rabinta. Ina fata ana fahimta. To idan ta ƙasaru ce fa, in ta ƙasaru ce ba biyu ya kamata kai ba, to sai kai huɗu, ita ma ta ɓaci. Eh, to ai dama asalin sallah in kai tafiya biyu ce ai. Don haka in kai huɗu to shikenan ɗayan biyu, ko dai in dai da sunan ƙasaru ne to ta ɓaci, sai dai ka sake, sai dai kuma a ce ka canza niyya ka mai da ita mai azhar, ka mai da ita azhar. Ina fata ana gane. Yawwa. Idan sallar liman ta ɓaci, duk lokacin da sallar liman ta lalace, in ba a canja wani ba, to sallar mamu ma ta ɓaci. Kamar ya zo ya ce da ku, jama'a an fasa matsala wallahi, kun gama asubahi, jama'a wallahi na muku sallah da janaba. Sallah ta yi? Tun da ya riga ya gaya muku, ya gama ku da aiki. Da bai faɗa ba ne shi kenan, ba ku sani ba. Ya za ku yi? Kar ku zage shi, kar ku ce masa komai, ku ce wane kai da yake mai tsarki ne kai, bismillah. Don haka ɓacin sallar liman da kuma ya sanar da mamu cewa sallar ta ɓaci, to tasu su ma ta ɓaci. Duk wanda yake yin sujada ƙabli ya rage sunna uku Kuma ana bin sujjada qabli. Kun san in mutum ya rage qabli zai yi ko in ya ƙari ba adi. To duk wanda ya rage sunna guda uku kuma ya ƙi ya yi qablin, to sallar ta ɓaci. Da haka lalle idan ka tuno in ta kai sunna uku in ba ka yi ba sallah ta ɓaci. Amma in sunna biyu ne ko sunna ɗaya an yi afuwa. In lokaci ya yi in ka tuno ka yi sujada in bai tsawo ba, ba komai a kanka. Duk wanda ya aikata haka to ya sani fa cewa ba shi fa da sallah. In an ce baka da sallah nan fa sai ka sake fa. Duk wanda ya jefar da zaman farko da gangan ya ce kai shi yau azahar ɗin nan bai zai zaman farko ba, kawai haɗewa zai yi, sallah ta ɓaci. Sallah ta ɓaci. Duk wanda yana cikin yin sallah, yana cikin yin sallah yanzu isha'i sai tuno tab ashe bai yi la'asar ba, to wannan isha'i ma ta lalace. Saboda sharaɗi ne sai ka jera sallolin gabaki ɗaya. Ba yanda za a mutum ya zo zai yi gini ya tsallake wani kwas bai yi ba ya ɗora na sama, zai zauna sauka zai. Kana tunowa akwai wata sallah da ta kubuce maka, to wannan sallar ta ɓaci. Allati anta fiha batalat ita ma. Da haka wajibi ne zaka jera sallah. To amma sallah tana zama wajibi ne a jera ta daga 1 zuwa 5 ne, khams fawaid. In dai daga 1 har sallah 5 ne ka tuno baka jera su ba, to akwai damuwa. Amma idan sallah kwana 2 ce ko kaza ne ya ita fa haka, to wannan da sauƙi, in ka gama sai ka rama. Mutumin da ya taimama ba ruwa ya yi taimama kawai kabbara sallah, yana cikin tsakiyar sallah sai tuno a aiko a cikin duruwarsa akwai wata roba ta faro na ruwa, sallah ka ta baci. Kana tunawa akwai ruwa a ajiye, wa ya kai ka da kirinki haka je ka tuno ruwa, to sallah ka ta baci. Zikirul mutayammim ma fi salat, sallah ka ta ɓaci. Aka ce ko da raka'a ɗaya ne ya saura maka, ka je ka ɗauko ruwan nan ka zo ka yi alwala, raka'a ɗaya za ka riska a cikin lokacinta na laruri, to sallah ka ta ɓaci. Sai dai idan lokacinta ya riga ya kuce da. Akwai attankisul haram. Me attankisul haram? Shine kamar yanzu misalin mutum ya zo a sallah, qul ya ayyuhal kafiruna ƙarshen ta lakum dinukum waliya din ne ko? To sai ya fara karatu daga lakum dinukum waliya din sai ya gangaro. A Fatiha ghairil maghdubi alaihim ne wala dallin ko? Da ya zo shi kawai sai ya fara daga ghairil maghdubi alaihim wala dallin ya kare da alhamdulillahi rabbil alamin. Haramun, kuma sallah ta lalace. Kun fahimci wannan? Da haka ya kai Allah ya kiyaye. Kin yin niyya, ka zo kawai ka kabbar sallah baka yi niyya ba, ko kuma kana cikin sallah sai ka ce ka fasa sallah. Kana cikin yin sallah sai zuciyarka ta gaya maka cewa a kai yanzu ba sallah kai ba, ka fasa. Kana tunowa cewa ka fasa, ta ɓaci. Barin wani rukuni a sallah da gangan, ka ce kai haka za ka yi sallah, ka tsaya ka yi shiru, ba za ka yi karatu ba kwata-kwata. Tarku rukunin min arkani salati kal qira'a, suratul Fatiha ka ƙi karanta ta da gangan, ko kuma kawai ka zo sallah ka ce yau ba za ka yi ruku'i ba, daga tsaye kawai za ka yi sujada, sallah ka ta lalace. Duka irin waɗannan abubuwa suna da muhimmanci mutum ya gane. To sai abu na ƙarshe waɗanda ba a son su a sallah a gurguje, a wadda malam ya kawo mana, amma akwai abubuwan da bai ambata ba shi mai littafin. Yin addu'a, mutum yana cikin karatun Fatiha sai ya zo wata gaba a cikin surar sai ya tsaya ya yi addu'a, ko a tsakiyar sura da yake karantarwa, yake karanta bayan Fatiha, wannan makaruhi ne. An halatta a cikin sallar dare, sallar nafila, idan mutum ya zo aya da take magana akan azaba to ya tsaya ya nemi tsarin Allah daga azabar, wannan ba laifi ba ne.
Shi ma akwai tankis da ake yi a cikin karatu. Mutum ya karanta wata sura a raka'a ta farko, sannan a raka'a ta biyu sai ya karanto ta ƙasa da ita. Kun san tsarin jerin Alƙur'ani: Baƙara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, ta wace ce, ina fata ana fahimta, a jere. Kamar yanzu alamtara, li'ilafi, ara'aita allazi yukazzibu bid-din, wane ne wane ne, kun ga haka suke a jere. To malaman Malikiya, ina magana ne yanzu akan Malikiya, sun tafi yanda tsarin jerin Ƙur'anin nan yake, to haka ake so in ka zo raka'ar farko ka karanto surar sama, raka'a ta biyu to ya zama ta me, ta ƙasa ce. To sai mutum sai ya canja, a raka'ar farko sai ya karanta inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, a raka'a ta biyu kawai sai je ɗauko ta aya a cikin Ali Imran sai ya karanta. A wajen malaman Malikiya, a wajen malaman Malikiya ya aikata makruhi a sallah, laifi ne, ba a so. Amma wasu malamai sun ce a'a, ai Allah cewa yayi idan za ku yi sallah ku karanta Qur'ani, ko ina mutum ya karanta a cikin Alƙur'ani, da sama da ƙasa da tsakiya da ko ina, duk me, duk daidai ne, duk Qur'ani ne. Don haka ko a cikin limamai, shahararrun limamai wasu a manya-manyan masallatai, za ku ji wasu suna saba wannan ka'idar. Yakan iya ɗauko kowace aya ya karanta a raka'a ya karanta. Ko a cikin limaman harami za ka ji wani yana yi, wani kuma za ka yana kiyaye, yana maintaining. To ya danganta ga ra'ayin da shi malamin ko limamin ya ɗauka. Ina fata ana fahimta. In kuna karanta littafan Malikiya, akwai abubuwan da za ku gani suna cewa makaruhi ne, amma sunna ta tabbatar. To amma a aƙidar mu da da'awar mu, duk abin da ya zo a cikin hadisi wannan shi ake gabatarwa, ba a gabatar da ra'ayin wani a saba hadisi. Kamar misalin yin basmala a Malikiya, faɗin Bismillahir rahmanir rahim, wannan makaruhi ne a cikin sallar farilla, ko a ɓoye ko a bayyane, amma banda nafila. Su ana yin bismillah ne a nafila. Rajihin magana da malamai suka tabbatar ya halatta, sai dai sun ce makaruhi ne a bayyana bismillah. Kamar liman zai karatu ya ce a sallah asubahi, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, yayi a fili, a'a, yayi a ɓoye. Wasu kuma sun ce idan kai a bayyanan ma ba laifi ba ne, dan duka me ya zo a cikin Qur'ani yayi. Yin addu'a ta du'aul istiftahi sala, addu'ar buɗe sallah a Malikiya makaruhi ne. Bayan ka yi kabbara harama kuma ka zo kai wata addu'a baka shiga Fatiha ba, ba sa so ayi. To amma ya tabbata a sunna annabi ya ce ayi, kuma sahabbai suna yi. Dan haka za a ɗauki abin da ya zo ne a cikin sunna. Haka yin a'uziya a cikin sallar farilla, ina fata ana fahimta, banda nafila, shi ma haka sun ce makaruhi ne, shi ma ya tabbata a sunna za a iya yi. Sannan addu'a ba da Larabci ba a Malikiya makaruhi ne. Mutum ya sa wani yare a sallah ba Larabci ba, shi ma makaruhi ne. Faɗin amin da kuke yi bayan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, masallaci ya ɗaga. In a Malikiya ne, masallatan Malikiya a duniya ba sa faɗan amin da ƙarfi. To amma ya tabbata a sunna, wasu malaman suka tabbatar cewa a faɗa amin, don sahabban annabi suna faɗin amin da ƙarfi, hatta masallaci kamar ma zai rushe, yana girgiza ƙwarai da gaske. Liman ba a so ya bayyana faɗan amin ɗinsa, sai dai a ɓoye a Malikiya. Amma a sunna wannan babu laifi, mutum zai iya yi, ba laifi. Ƙabalu, mutum ya ɗora hannun dama akan hagu kamar yadda muka saba muna yin sunna a Malikiya ba a yi. To amma ya tabbata a sunnar annabi, annabi bai taɓa sallah hannunsa a sake ba, yana sadalu, da haka hannunsa a ƙirji yake. Kallon sama, duk wanda yana sallah sai ya kalli haka, wannan a wata riwayar haram ne, a wata riwayar kuma makaruhi ne. Ba a ɗaga ido sama ana kallon sama idan an yi ana sallah. Haka ma ƙyaƙyafta ido, kana ta ƙyaftawa, kana sallah kana ƙyaftawa, ba a so. Yawo da ido, kalli can kalli can, waiwaye a sallah ba a so. A takhassur, mutum ya zo yana sallah ya haka, Allahu akbar, ya haka. Wannan haramun ne. Wasu sun ce ya zama haram ne saboda kamanceceniya ne da kafirai, amma su Malikiya sun kawo shi a matsayin makaruhi. Zai iya yiwa watakila mutum ya gaji ne. Duk wani abubuwan suna da amfani ka sani. Wani zai ji kamar ya gaji, An daɗe ana tsaye kamar ana sallar tarawih ko wani abu sai ya haka. To ba wannan kai kuskure, ina fata ana fahimta. Ɗora kafa ɗaya akan ɗaya a sallah dan an daɗe a tsaye sai ka ɗora ɗaya a ɗaya ka dogara da kafa ɗaya, shi ma ba a so a sallah. Ko kuma haɗe sallolin, a haɗe kafafuwan, mutum ya zo sallah kamar mace ce take sallah ya haɗe kafafuwansa haka, wannan shi ma bai halatta ba, ana ce da shi as-safadu, laifi ne. Sannan kuma dogaro da kafa ɗaya, mutum ya zo yin sallah haka sai ya haka, Allahu akbar sai ya haka. Kaga a nan a zahiri mai kafa ɗaya ya dogara da ita, to wannan kuskure ne, shine ake ce da shi as-safanu, ba wato kuskure ne, ba a so mutum ya yi sallah. Karatun sura ba a raka'ar farko ba, a raka'a ba a raka'a ta biyu ba, a raka'a ta uku da ta huɗu a malikiya. A malikiya wasu kuma malaman sun tafi an ce ai an samu annabi a hadisi yana iya ƙara sura a bayan Fatiha, amma su a wajen su ba a ƙarawa. Haɗa 'yan yatsu a sallah, tashbik bainal asabi, mutum yana sallah yana haka, da kuma irin matsa yatsa ɗin nan, kas kaji bat bat bat, za ga wani in tsayuwa ta yi tsayuwa ya gaji sai ka je yana bat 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 a sallah ko yana harhaɗawa, duka wannan bai halatta ba a cikin sallah, duk yana cire mutum khushu'i. Wasa da gemu, ana karatu kana ta haka a sallah kana murza gemunka, shi ma bai halatta ba. Ko kuma wasa da 'yan yatsu, ana sallah kana ta haka kana ta murza yatsunka, ko ka riƙe kana wasa da yatsunka da hannunka, duka wannan ba a so. Waiwaye ba tare da larura ba, ba a so, duk wannan laifi ne. Yin karatun Qur'ani a cikin kira'a ko a cikin sujjada ko ruku'i, wannan kan annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam. Dora gwiwu, dora kafa ɗaya akan ɗaya a ba in kai sujjada, mutum ya ɗauko ɗaya kafarsa ya ɗora akan ɗaya idan yayi sujjada, shi ma wannan kuskure ne. Yin sujjada akan sutura, kayi sujjada sai ka shimfiɗa mayafi ko ka shimfiɗa babbar rigarka, saboda watakila kana ganin gurin da ƙura ko na makamcin wannan. Wannan yana nuna rafahiyya, kana nuna isa, kana nuna kai kafi ƙarfin ka saka goshinka a ƙasa. Kuskure ne. Akwai wanda ma yake saka takalmi, sai dai in zafin rana ne yawa ko kaga da datti da ƙazanta a wurin, wannan idan kai ba laifi ba ne dan ba kai da niyyar rafahiyya ba ne. Da masu shimfiɗa rawaninsu in sun zo sujada, ina wannan amawali ɗin sai su shimfiɗe sai su sujada a kai, shi ma nan ba daidai ba ne, laifi ne. Shimfiɗa ƴan yatsu ƙafa hannuwa haka, mutum in yi sujada shimfiɗa hannayensa gaba ɗaya, gwiwan hannu har zuwa tafin hannu duk a ƙasa, wannan kuskure ne, saɓawa irin sujadar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Danne tumbi, idan mutum ya sujada ya sa hannayensa haka ya danne tumbinsa, kaje yana numfashi haka, mai kun ya buɗe hannayen amma sai ya sa hannun kamar yana ɗan rawa ko yana ɗaukan nauyin cikinsa, shi ma wannan kuskure ne a sallah. Ba lokaci ne duk da na aikata mana shi aikace ko kuma Musa yaro ya aikata. Sannan kuma yin addu'o'i bayan tahiyya ta farko, mutum ya ta zabga addu'o'i. Kun san asali a tahiyya ta biyu ne ta sallama ita ce ake yin addu'o'i. Abinda kawai ake a tahiyya ta farko shine salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata ana fahimta. Haka yin sallama, yin addu'a bayan sallaman liman, mutum ya daga hannu ya ta addu'a bayan sallaman liman, shi ma wannan makruhi ne kamar yadda wasu malaman suke faɗa. Gaida mai atishawa, kuna sallah sai wani ya atishawa sai ka ce yarhamukallah, ka ci gaba da sallah. Hawa mala, ba daidai ba ne. Yin tahiya a bayyane, attahiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibatu assalam, a bayyane gaba ɗaya. A'a, an dai samu annabi yana bayyana wata kalma ɗaya biyu haka, an gane, amma a yi ta a fili a'a. Akwai wanda in kana sallah kusa da shi gaba ɗaya tahiyarsa da addu'ar da yake duk kana ji, shi ma ba daidai ba ne. Yin sallah akan hanya shi ma nan kuskure ne, ba a so. Haka yin murmushi, mutum ya ta murmushi, na yi muku bayani akan wannan a cikin sallah, duk ba daidai ba ne. Akwai abubuwa da yawa babu lokaci, insha Allah sati mai zuwa in mun zo za mu ƙarisa su, sai kuma mu faɗi abubuwan da ba sa ɓata sallah idan an yi su. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman Allah ya mana afuwarsa.
Wa bihadha al-qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.